أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina yi mana maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi nazarin darussan da ke cikin watan Ramadan. Watan Ramadan makaranta ce mai girma. Musulmi zai koyi darussa masu yawa, darussa masu girma, darussa masu muhimmanci a cikin watan Ramadan. Irin darussan da ake sa ran musulmin ya ci gaba da aiwatar da su, yana ɗabbaƙa su a rayuwarsa gaba ɗaya bayan wucewan watan Ramadan. Hasali ma yana daga alamomin azuminka ya zama ingantacce, ya zama karɓaɓɓe, irin yadda ka samu kanka a cikin watan Ramadan, ka ci gaba da kasancewa haka bayan wucewan watan Ramadan. Idan a watan Ramadan za ka zamanto musulmi na gari, mai kula da sallah, mai kiyaye dokokin Allah, mai nisantan abin da Allah ya hana, kuma bayan wucewan azumi ka koma ruwa, ka ci gaba da barna, kana aikata masha'a, kana sabo, wannan yana gwada baka koyi komi cikin watan Ramadana ba, kuma wannan yana gwada kila azuminka dai akwai matsala, bai zama karɓaɓɓe ba. Yan uwa musulmi, Ramadana makaranta ce. Ramadana na karantar da musulmi darussa masu tarin yawa. Bari mu yi nazarin waɗansu daga cikin darussan Ramadana. Na ɗaya, Ramadana yana samar wa mutum tsoron Allah. Wannan shine ma manufa mafi girma na farlanta mana azumi. Da nassin Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi a kanku, an farlanta azumi a kanku kamar yadda aka farlanta shi a kan waɗanda suke gabaninku, domin ku samu tsoron Allah. Duk wata ɓarna da kaga tana faruwa a kan ƙasa, da wani saɓo da kaga yana faruwa a kan ƙasa, to yana faruwa ne imma saboda rashin tsoron Allah ko kuma saboda ƙarancin tsoron Allah. Duk wani alheri da kaga zai faru a kan ƙasa, ko wata nagarta da take faruwa daga ɗan adam, tana faruwa ne dalilin tsoron Allahnsa. Gwargwadon girman tsoron Allahnka, gwargwadon nagartanka, gwargwadon zamowanka mutumin kirki. To daga hanyoyi, daga sabubba, daga dalilai da za su ƙara maka tsoron Allah in kana da tsoron Allah, ko kuma ya samar maka da tsoron Allah in baka da tsoron Allah, akwai azumi. Allah ya farlanta mana Ramadana gaba ɗaya don ya samar mana, ya ƙara mana, ya sama mana taƙawa, kuma ya ƙara mana tsoron Allah. Yana daga cikin alamomin tsoron Allah cikin watan Ramadan wanda musulmi ke samu, kuma sifa ce da ake so musulmi ya sifantu da ita ko da bayan wucewar Ramadana, ita ce muraƙaba. Ma'anan muraƙaba, ka riƙa jin cewa Allah yana tare da ni, Allah yana kallona. Kaga shi mai azumi ya san cewa idan ya ɓuya a ɗaki, ya ci abinci, ya sha abin sha, ya share baki, ya fito ya ce yana azumi, ya san za a yadda. Amma ba zai yadda ya ɓuya ya ci ba, ba zai yadda ya ɓuya ya sha ba. Da za ka tambaye shi me yasa, zai ce maka Allah yana kallona. Ko ya kulle kansa, yana jin Allah yana tare da shi, Allah yana kallonsa. To yanzu wannan sifa da ka samu cikin watan Ramadan na jin cewa duk inda kake Allah yana kallonka, to ka samu muraƙaba. Ka ci gaba da jin wannan a tsawon rayuwanka gaba ɗaya. Yayin da za ka aikata wata barna ko za ka aikata wani laifi, ka ji a zuciyarka Allah yana tare da ni, Allah yana kallona. Wannan zai taimaka maka ka nisanci aikata barnan, ka nisanci abin da Allah ya hana.
Yayin da kake aikata wata ibada da Allah ya umarce ka, kana riƙa jin cewa Allah yana tare da ni, Allah yana kallo na. Wannan zai sa ka aikata ibadar da kyau, don wanda ya sa ka ibadan yana kallon ka. Kuma wannan zai sa ba za ka yi sakaci ba wajen aikata ibadan nan, domin ka san wanda ya sa ka ibadan yana kallon ka. Wannan darasi ne mai girma da musulmi ke samu cikin watan Ramadana. Yana daga alamomin takawa da mutum zai samu cikin watan Ramadana samun ikhlasi da tsarkin niyya da yin azumi domin Allah. Ɗazu na faɗa mana cewa mai azumin nan yana iya ɓuya ya ci abinci, ya fito ya ce yana azumi, kuma ya san za a gamsu yana azumi, amma saboda tsoron Allahnsa ba zai yadda ya hakan ba. Wannan ya gwada ko me yake yi yana tuna Allah, kuma yana yi ne domin neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma a wani hadisi na kudusi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li." Allah ya ce dukkan aikin ɗan adam nasa ne, amma sai dai azumi. Allah ya ce amma azumi kam nawa ne. Dukkan aikin ɗan adam nasa ne sai dai azumi. Azumi Allah ya ce nawa ne, kuma ni ne kawai zan ba da lada ko zan ba da sakamako wa mai azumi. Idan kun lura, dukkan ayyuka na musulunci in mutum bai yi su ba ana sanin bai yi ba, in bai aikata su ba ana sanin bai yi ba. Misali sallah, in mutum bai yi sallah ba ana sanin bai yi sallah ba, ko dun tsoron da gudun idon mutane zai yi sallah. Aikin haji, in mutum ya cancanci ya je bai je ba ana iya ganewa, ana iya sanin bai je din ba, ko dun tsoron kar a ce bai je ba kila mutum yana iya zuwa. Zakka, in mutum bai ba da ba ana iya sanin bai ba da ba, ko dun tsoron maganan mutane kila zai bayar. Amma kaga azumi, ba wanda zai san baka yi ba daga Allah sai kai. Amma za ka yi ƙoƙari ka yin domin kana tsoron Allah, za ka yi ƙoƙari ka kiyaye azumin domin ka san Allah yana ganin ka. To wannan sifa da ka samu ita ake so ka ɗabbaka cikin rayuwarka gaba ɗaya. Wannan shine darasin farko na watan Ramadan. Darasi na biyu, watan Ramadana saƙo ne mai girma zuwa ga shugabanni da masu wadata. Saƙo ne da yake faɗa muku halin da talakawa suke ciki. Saƙo ne da yake faɗa muku halin da fakirai suke ciki. Domin wani in ba dalilin azumi ba bai san yunwa ba, bai san kishin ruwa ba. Duk girman mulkinka, duk girman matsayinka, duk yawan dukiyanka, ba ka da hurumin da za ka biya a yi maka azumi. Na tabbata cikin musulmi a yau akwai wanda da za a yarje masa kowane wayewan gari ya ba da miliyan 1 madadin azuminsa, naira miliyan 1, akwai wanda zai yadda ya bayar saboda kar ya azumi. Amma ba za a yarje masa haka din ba. Babu wani basaraken da zai ce madogari na kamin azumi. Babu wani shugaba, duk matsayinsa, in ya kai shugaban kasa in yana musulmi, ko gabana in yana musulmi, ko menene matsayinsa, ba yadda za a yi wani ya masa azumi, shi da kansa zai yi. To idan ya yi azumi zai ɗanɗani yunwar da talakawa suke sha, zai ɗanɗani kishin ruwan da talakawa suke sha. Azumin sannan saƙo ne da ke faɗa masa halin da fakirai suke ciki, da ke faɗa masa halin da talakawa suke ciki, ya ji a jikinsa irin masifar yunwan da ake ciki. Mai yiwa ƙila wannan sai ya samar da tausayi, sai ya samar da rahama, sai ya samar da jinƙai a cikin zukatan shugabanni. Sai mutum ya fara tunanin haƙiƙa talakawa suna shan wahala, in dai haka yunwa take, lallai ya kamata a ɗauki matakai yanda za a sassauta wa mutane rayuwa. Idan mutum mawadaci ne, idan ya yi azumi ya ɗanɗani irin masifar yunwar da talaka yake ji, zai faɗa masa halin da mabukata fakire suke ciki. Ƙila wannan zai samar da tausayi, zai samar da jinƙai, zai samar da rahama a cikin zuciyan wannan mutum. Mai yiwa kaga ya ɗibi dukiyan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, ya nemi aljannan Allah, ya taimaka wa bayan Allah, ya yi ihsani wa bayan Allah, madadin yadda masu kuɗi wasunsu suke aikata ɓarna da dukiyan da Allah ya basu. Mai yiwa masu kuɗinmu sai su bi shawarin mutanen Ƙaruna da suka bashi shawari. Ƙaruna mutum ne da Allah ya bashi dukiya mai yawa.
Mutanen kirki daga cikin mutanensa sai suka ce masa: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi." Sun masa nasiha, sun ba shi shawari da manya-manyan wasiyoyi guda huɗu. Na ɗaya suka ce masa, wannan dukiya da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da ita. Ka nemi gidan lahira da wannan dukiya da Allah ya baka. Kuma wadata, musamman ana cikin watan Ramadan, mutane da yawa a yau suna cikin kunci da wahala. Wani zai yi azumi bayi da abin da zai ci in ya sha ruwa. In ya samu abin da zai cin, yana tunanin babu abin da zai yi buɗe baki da shi. To ku ɗibi dukiyan da Allah ya hore muku, ku sayi aljannan Allah da ita. Mutanen Ƙaruna kuma suka ce masa, amma kuma kar ka manta rabonka a duniya. Yayin da Allah ya baka wadata, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa tufafi masu kyau, ka zauna a muhalli mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, duka wannan daidai ne a cikin haddodi na shari'a. Amma kuma ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wasiya ta uku kenan: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wasiya ta huɗu da suka yi ma Ƙaruna: kada ka ɗibi dukiyanka ka riƙa aikata barna akan ƙasa. Allah baya son mutane maɓarnata. To haka hali wasu mawadata yake a yau, ɗiban dukiya da yin barna a kan ƙasa. Ga abin da ya kamata ba za su yi ba. Ku je ƙasashen Larabawa, ku je Saudi Arabia, ku je Makka da Madina, ku ga yadda masu arziki da suka san zafin kuɗi suke fidda dukiya, suke taimakon bayan Allah, musamman cikin watan Ramadana. Yan'uwa musulmi, insha Allahu ta'ala za mu yi magana na musamman kan muhimmancin sadaka da taimako a cikin watan Ramadana. Yanzu kam Allah ta'ala ya haɗa mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
All across ocean and land.